Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 15. Tabbas, karuwanci ba ita ce hanyar da ya kamata a ce na bi wajen ɓata wa mun ba. Yanzu gashi na ja komai ya dawo baya, an rabu da onkul, ashe ga mu da asalin onkul a gida. Tana cikin haka ne Anti Khadija ta shigo ɗakin da wani irin sauri kamar za ta tashi. Mom a hankali take buɗe idanuwanta, wanda suka mata nauyi tsabar daɗewa da suka yi a rufe. Bata sauke su ba sai akan ɗan uwan nata, wanda shine uwa, uba, yaya, kai komai ma a gare ta, wato Uncle Bala. Ƙoƙarin miƙewa ta yi domin isowa gurin da yake, amma ta kasa, tsabar rashin ƙwarin jiki. Shi ne ya ƙarasa gurin da take yana mai mata sannu-sannu, ita kuwa sai ta fashe da kuka, tana cewa ina Amira. Uncle Bala ya buɗe baki zai yi magana kenan ta ce ita fa sai ta ga Amira. Haka fa mom ta firgice. Dr. Lurwan ya ce ta bari ruwan da aka saka mata ya ƙare, amma mom ta ce ita fa wallahi sai an kai ta gurin Amira. Ita mom a tunaninta Amira ta suma ne, ko ma ta mutu ne an ƙi sanar mata, hakan ne yasa ta ƙi yarda. Dr. Lurwan ya ce a cire mata ruwan a kai ta, haka kuwa aka yi, aka cire ruwan sannan aka fita da ita zuwa ɗakin da Amira da Nusi suke. Tana tafiya kamar ba za ta iya ba. Shi ma Daɗi ganin har yanzu babu wanda ya shigo inda yake ne, yasa ya ce a kai shi gurin da mom take, ya nemi yafiyarta, domin kar shi ko ita ɗaya ya mutu ba su yafe wa juna ba. Shi ma sai da ƙyar aka yarda aka fita da shi zuwa ɗakin Amira, domin ko mom na can. Esman, Anti Khadija, mom da Uncle Bala, Daji da Hajiya Fatima, Baba Ƙarami da Malam Sani, dukkaninsu ne a cikin ɗakin da aka kwantar da Nusaiba. Ita kuwa bata san me ake yi ba, sai barcinta take yi cikin farin ciki. Ita kuwa Amira tana jin shigowarsu, amma babu wanda ta kalla. Dama dama ma ta kalli Esman lokacin da ya shigo. Daɗi ne cikin kuka ya fara magana kamar haka. Aisha, don Allah ki gafarce ni, wallahi tallahi ban ya isa haka, don Allah kar kowa ya yi magana. Duk laifina ne ba na kowa ba. Da Amira tana cewa uwarta ce Sila, muna ƙaryatawa har da zaginta da cewa ba ta da hankali, ashe ma bata iya faɗar kalmar ba, domin kuwa babu shakka uwarta ce Sila, wallahi ko shakka babu, komai da ya faru ni ce silar komai, saboda haka kar kowa ya yi magana, uwarta ce Sila. Kowa da ke cikin ɗakin ya yi shiru, yana jin irin kukan da mom da Amira ke yi, tamkar ana yanka wani sashi daga jikinsu. Kafin kowa ya yi magana, mom ta sake cewa, da a tunanina kalmar da Amira take yawan cewa uwarta ce Sila, ina ce ko tana nufin uwarta ce silar yin karuwanci, ashe ba haka kalmar take nufi ba. Mom cikin kuka ta ce, kun san me wannan kalmar ta uwata ce Sila take nufi? Kowa ya yi shiru, sannan ta share hawayenta har da face hancinta, kafin cikin kuka ta ce, kalmar uwata ce Sila tana nufin abubuwa da yawa, bari kuma ku ji su. Uwarta ce silar raba ta da dangin mahaifinta, da ba don haka ba, to da wannan abun kunyar bai faru ba. Uwarta ce silar kawo wanda zai fara lalata mata rayuwa, har wannan abun kunyar ya faru. Uwarta ce silar saka ta a harkar bin maza, wajen nuna mata cewar kuɗi sai da ilimin boko ake samu, ita kuma ta faɗa harkar karuwanci domin nuna min cewa ba sai da karatun boko ake samun kuɗi ba. Mom ta kalli duk 'yan cikin ɗakin, sannan ta ce, shin wannan kalmar da Amira take faɗa ba ta zauna a mahallinta ba? Kowa ya shiru, sannan ta ce, yanzu ni dai ban san abun da zan ce ba akan wannan abun. Ta ƙarasa maganar kamar wacce ta fara zaucewa. Dadi ma cikin kuka irin na masu cikakken nadama ya ce, Aisha, wallahi duk wannan abun laifina ne ba naki ba. Domin kuwa tun farko lokacin da ɗan uwana ya rasu, da a ce na taimaka muku da wasu abubuwan, ko kuma ina zuwa ina duba ku, da duk haka bai faru ba. Anti Khadija ma cikin kuka ta ce, tabbas mu ma duk da namu laifin, domin kuwa duk rashin zumunci ne ya kawo haka. Da muna yin zumunci, da duk haka bata faru ba. Sai a lokacin Malam Sani ya yi magana, ya ce gaskiya ne, wannan abun da ya faru Allah ya nuna mana cewar wallahi zumunci ba ƙaramin abu ba ne, saboda mun san ɗan uwanmu ya rasu kuma mun san cewar ya bar iyali, amma duk cikinmu a rasa wanda zai je ko da ganin su ne, kuma muna gari ɗaya. Hakika mun yi wa Allah laifi, kuma gashi tun a duniya ya fara bar mana misali. Shin yanzu zumunci muka gyara ko dai muka lalata? Shin kun san da cewar yanzu mun zubar da mutuncinmu a idon duniya ne in har muka bar maganar nan ta fita? Hajiya Fatima cikin rashin iya magana Da kuma tsananin kishi da kubcewar baki. Ta ce ai yanzu abun da zai sa kar maganar ta je waje shine kawai a raba auren. Tunda dai ai babu dama ka san ya kuma ka san uwa. Ai kuwa maganar da ta ji Anti Khadija na yi ne yasa ta miƙe tsaye za ta fara masifa. Maganar da Hajiya Fatima ta yi sai da kowa ya kalle ta cikin mamaki, domin ko kowa ya santa da rashin iya magana. Anti Khadija ta ce, shin kun san Suleiman da Amira suna soyayya har da alkawarin aure? Ai kuwa kafin kowa ya yi magana, Hajiya Fatima ta tashi cikin rashin iya magana da kuma rufewar ido, ta fara magana cikin ihu kamar haka, wanda har sai da ta tashi Nusaiba daga barcinta. Hajiya Fatima ta ce, ƙarya kike yi Khadija, wallahi ɗana ba zai auri karuwa ba, sannan kuma a ce ubansa ya kwanta da ita, shi ma ya kwanta da ita, wallahi ba zai taɓa saɓuwa ba, kar ma ki sake zancen wannan karuwar, karuwar ma ta ubansa. Karuwa, karuwa, su ne kalmar da Mom da Amira da Nusaiba suke ta maimaitawa a zuciyoyinsu. Mom tana jin kalmar tamkar ana ɗiga mata ruwan dalma ne a jikinta. Gashi na gida ma kenan. Ita kuwa Nusaiba, wacce yanzu ta tashi daga barci ta yi karo da wannan maganar daga bakin Hajiya Fatima, tabbas ta gane ta. Ita ce matar Alhaji Lawan, wato Dadi, kenan dai ita ce mamar Esman. Take ta ji ta tausaya wa Amira ganin irin masifar da take ciki. Take ita ma ta fara tausayin kanta, domin ta san dole sai Allah ya nuna mata nata jarabawar, kamar yadda ita ma Amira take fuskantar tata yanzu. Dr. Lurwan ne ya shigo ɗakin, riƙe da takardar gwajin da aka yi wa Nusaiba. Ai kuwa ya tarar da Hajiya Fatima sai masifa take yi, kuma kowa ya mata tsit. Dr. Lurwan ya ce, ina mai gidanki yake? Yana tambayar Nusi. Ita kuwa cikin rashin fahimta da jin kunya ta yi shiru. Sai Dr. Lurwan ya ce, congratulations, kina ɗauke da ciki na sati 2. Cikin tsananin tashin hankali da mamaki, Nusaiba da Amira har ma da sauran 'yan ɗakin duk suka ɗago suna kallon Dr. Lurwan jin abin da ya ce. Nusaiba ta ce, ciki fa ka ce? Dr. Lurwan ya ce, yes, sabon ciki ne na sati 2, ko baki murna ba ne? Cikin tsananin mamaki Amira, wacce tun ɗazu ba ta yi magana ba, sai yanzu ta ce, Dr. Lurwan, wani irin ciki kuma? Kafin Dr. Lurwan ya yi magana, Mom ta ce, Doctor, mun gode, rabu da su, yara ne, ba sa son haihuwa ne. Haka Dr. Lurwan ya fita yana cewa za ki iya tafiya gida, domin cikin lafiyar salau, zan turo nurse da magungunanki, saboda yawan barcin da kika ce kina yi kwana 2. Yana fita Nusi da Mira suka kalli juna cikin tashin hankali. Wannan shine ake cewa ba a rabu da bukar ba, sai gashi an haifi Habu. Za su yi magana Mom ta ce a tashi a je gida a san abun yi. Hajiya Fatima kuwa cikin rashin kunya da ɓacin rai ta ce, ai ga irin ta nan, ‘'yar uwarta na da ciki, ita ma ya kamata a duba ta, tunda dai ai duk tafiyarsu ɗaya. Sai a lokacin Baba Ƙarami ya ce, wallahi Fatima, in baki mana shiru ba, zan manta da ɗanki da ke gurin nan yanzu in tarwatsa miki haƙoran bakinki. Wai ke baki da hankali ne? Ba kya ganin irin halin da ɗanki da mijinki ke ciki ne? Amma kina ƙara musu wata damuwar? Ai kuwa take ta shiru, domin kuwa ta san waye shi, tsab zai iya tarwatsa mata bakin da ya ce. Esman kuwa tun lokacin da maman nasa ta fara magana yake jin wata iriyar kunya, dama ya san bata iya magana ba, ko me ya zo bakinta ba ta tsayawa ta tauna take faɗa, yana jin yadda take ciwa su Mum da Amira da Nusaiba mutunci. Nusaiba kuwa take ta fashe da wani irin kuka tana kallon cikin nata, ita ma Mira kuka take yi har suka tattara dukkan su sai babban gida. Mom ta sa Nusaiba ta kira abbanta, ai kuwa take aka kira shi, kuma ya ce yana hanya yanzu. Nus ta dinga tuna yadda suka yi da abbanta lokacin da ta je gida. Bayan Isman ya sauke ta a ƙofar gida, ya ce bari na zo na raka ki har cikin gidan. Ta ce a'a, ka bar shi kawai. Suka yi sallama ta shiga, ba kowa a cikin gidan. Hakan ne ba ta damar shiga cikin ɗakin Rakiya. Ai kuwa tana shiga Abba zai fito suka yi karo. Yana ganin ta ya ce ta bar masa gida, shi bai san ta ba. Ta ce Abba, ni ce fa Nusaiba. Abba ya ce shi fa bashi da wata ‘ya mai wannan sunan. Ita ma Rakiya ta fito tana ganin Nusaiba ta fara sallallami, tana tattafa hannu tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An dawo daga yawon barikin ne? To ina ribar barikin da ake samowa? Na san dai ba a dawowa haka hannu rabbana ko? Ganin haka ne yasa Daɗi ya saka takalminsa zai wuce. A yi da sauri Nusaiba ta kama kafafunsa tana kuka akan wallahi ta shiryu kuma ta tuba, ba za ta sake bijire masa ba. Ganin irin kukan da take yi ne yasa ya ji tausayinta. Ya ce Nusaiba, kin bani mamaki. A ce kina ya mace ki bar gidan iyayenki zuwa duniya? Kin san irin tashin hankalin da kika saka ni a ciki kuwa? Abba ya ce to na ji, zan haƙura, amma ina da sharaɗi. Ta ce to Abba, ina ji. Ya ce ki fitar da wanda kike so domin in aurar da ke, in kuma baki da shi to na baki sati 1 ki samo, in ba haka ba zan samo miki wanda na ga ya dace da ke. Kuma daga yau kar ki sake fita ko nan da waje in dai ba da izini na ba. Haka Nusaiba ta ce ta yarda.
Abba ya bar gidan yana mai jin daɗin dawowar da ta yi, domin kuwa har ga Allah yana son ta, ita ɗaya Allah ya bashi a matsayin ‘ya, shi ne yasa yake son ta sosai. Bayan ya fita ne ta share hawayenta, ta kalli Rakiya da ke tsaye tana mata kallon ƙurilla, kamar ta ga sabuwar fuska. Za ta fita kenan ta ji Rakiya na cewa, an dai yi asara wallahi. A ce kina mace ki shiga duniya sai da kika gama yawon ta zubar kafin kika dawo gida? Allah dai ya sa ba a kwaso mana abun kunya ba. Haka Nusaiba ta fita, ta bar ɗakin bata ko tanka mata ba. Ta shiga ɗakinta ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallah, ta dinga wa Allah godiya da ya sa komai ya zo mata cikin sauƙi. Ta yi alƙawarin ba za ta sake kula wani ba har sai ta yi istibra'i, sannan ta sanarwa da Kabir ya fito. Yanzu ma wannan fitowar da ta yi, Abba bai sani ba. Take ta fashe da wani irin kuka tana kallon cikin nata, wanda take da tabbacin cewar wannan gayen da suka haɗu a hospital ne mata. Ba ta san waye ba, ba ta taɓa ganinsa ba sai lokacin. Yanzu in har ta aihu, me za ta ce waɗanda ta haifa ko ‘yar? Zaune suke kowa da ke cikin family ɗin babban gida to ya hallara, amma ban da yara, sai kuma abban Nusaiba da kuma Sheikh Malam Imamu, wanda abokin Malam Sani ne, su ne za su faɗi hukuncin auren Daji da Mom. Kafin a fara komai, aka sanarwa da abban Nusaiba komai da ya faru da Nusaiba ɗin, tun daga tafiyar da suka yi har dawowarsu da kuma cikin da aka ce tana da shi. Abba ya ce shi wallahi babu ruwansa da ita, domin shi bai aike ta ba, kuma ya ce mata kar ta sake fita, saboda haka in dai duniya ce ga ta nan ta je, ya bar mata. Shi wallahi bai shirya renon ɗan shege a gidansa ba. Abba dai idon sa ya rufe ya ce shi fa ba zai karɓe ta ba, ta je can gurin wanda ya mata cikin, wallahi ya bar masa ita kyauta. Sai a lokacin Malam Imamu ya fara magana, cikin isarsa ta malamta ya ce wa abban Nusaiba, ka sani shi Allah yana son mai yafiya, sannan yana son mai tuba. Yarinyarka ta yi kuskure, kuma ta dawo ta yi nadama, ta ce ba za ta sake ba. Shin kai baka neman yafiyar a gurin mahaliccinka? Rashin yafe mata shi zai sake jefa ta a cikin damuwa. Ina mai baka shawara akan kai koyi da sunnar annabinmu wajen yafiya da tausayawa, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da yafiya ga tausayi. Shin kai baka son yin koyi da shi? Jikin kowa da ke gurin yayi sanyi jin maganar da Sheikh Malam Imamu yayi. Abba ya ce, to malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ni dai na yafe mata, sai kuma ta nemi yafiyar ubangijinta da kuma ɗan da ke cikinta. Haka Abba da Nusaiba suka tashi suka tafi. Nusaiba na kuka, Amira ma haka, suna ganin irin hukuncin da Allah ya ɗaura musu. Kafin kowa ya yi magana, Mom ta ce, malam, wannan auren kawai a raba shi, wallahi ba zan iya zama da shi a matsayin mijina ba. Hajiya Fatima ma ta karɓa da cewa, to ai ko a addinin Musulunci ma ai babu aure a tsakaninku. Kuma Hajjo ta katse ta da cewa, ke dai wallahi Fatima, Allah wadai da wannan bakin naki da baya furta alkhairi. Burinki ki ƙara tarwatsa mana zuri'a, kuma insha Allah wannan auren babu mai goge shi. Kuma ki ji, ko da Lawan ya saki Mom, to wallahi Suleiman shine mijin Amira. Hajiya Fatima ta buɗe baki domin yi wa Hajjo rashin kunya kamar yadda ta saba, amma Baba Ƙarami ya yi saurin kallonta, alamar kar ta sake ta yi wa mahaifiyarsa rashin kunya a gabansa. Ai kuwa dole ta yi tsid da bakinta, ranta a ɓace. Bayan an gama sanarwa Sheikh Malam Imamu duk hargitsin da ya faru ne, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan abun yana da ɗaure kai. Gaskiya kun yi wa Allah babban laifi, shi yasa ya fara nuna muku laifinku tun a nan duniya. Amma yin hakan ba shi zai sa Allah ya ƙi yafe muku ba. Ya ce yanzu aure tsakanin Mom da Daddy ya halatta, amma sai dai in ta ga za ta iya zama da shi. Domin kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da aya a cikin Alƙur'ani mai girma na adadin matayen da suka haramta a gare mu. Suratul Nisa'i aya ta 23, an haramta muku auren uwayenku da ‘'ya'yayenku da ‘'yan uwanku mata da kuma gwaggwaninku da kuma innoninku da ‘'ya'yan ɗan uwanku wanda kuka fito ciki ɗaya da ‘'ya'yan uwarku da kuma uwayenku wanda suka shayar da ku da kuma ‘'ya'yan wannan wacce ta shayar da ku mama da kuma uwayen matanku da kuma agololinku wanda suke cikin ɗakunanku daga matanku. Waɗannan su ne mataye da Alƙur'ani mai girma ya haramta mana da aura. Ayar ta ƙare ne da mana misali da mu guji auren waɗannan siffofin. Sheikh Malam Imamu ya ce, to kun gani, ita man matar ƙaninsa ce, kun ga akwai aure a tsakaninsu. Baba Ƙarami ya ce, to malam, amma fa kar ka manta ya kusanci ‘yarta, kuma ita ma a ce ya kusance ta. Ya ƙarasa maganar da alamar girmamawa. Malam ya ce wannan kuma wani ɓangare ne na daban tsakaninsu da Ubangijinsu, saboda Allah bai haramta aure tsakaninsa da uwar yarinyar ba, sai dai ita yarinyar ko da a ce bai aikata mata komai ba, to babu aure a tsakaninsu. Amma dai aure ya halatta, sai dai in ta ga ba za ta iya ba sai a raba. Kowa ya jinjina kai, alamar ya gamsu, kafin malam ya tambayi mamu cewar za ta iya zama da shi matsayin mijinta ko dai a raba auren.
Mom babu wani dogon tunani, ta ce a raba ba za ta iya ba. Kowa ya yi shiru, wasu suna ganin raba auren shine daidai, wasu kuma suna ganin ai tunda dai Allah bai haramta ba, ai ba komai. Mom ta ce tabbas na yarda da cewar Allah bai haramta auren mu ba, amma ai ana barin halak ko dan kunya. To tabbas ba zan iya zama da shi ba, kawai ya bani takardata. Malam ya ce wa Daddy, to ka ji abin da ta ce, wai ka bata takardarta. Daddy ya ce in dai haka take so, zan bata, amma dan Allah ta yafe min, ta dubi girman Allah, kar ta rabu da mu dalilin wannan abun. Duk wannan maganar Daddy cikin kuka yake yi, kamar ƙaramin yaro, cikin tsananin rashin jin kunya da bata da shi. Hajiya Fatima ta ce to ai sai a yi sakin yanzu, kowa yana gani ai. Babu wanda ya tanka mata, sai Daddy ne ya ce a bashi takarda da biro. Bayan an bashi ya rubuta wa Mom saki ɗaya, sannan ya sake rubuta wa Hajiya Fatima saki ɗaya, ita ma ya zama biyu kenan, dama ya mata ɗaya tun a baya. Bayan ya miƙa wa Mom ita ma ya miƙa mata haɗi da runtse ido, yana jin son Mom har cikin ransa. Ai kuwa take Anti Khadija ta ce Suleiman ya ce yana neman auren Amira domin sun daidaita kansu. Ai kuwa caraf Hajju ta shafe akan Baba Ƙarami da Malam Sani su nemi auren Amira a gurin Daddy a ɗaura yanzu. Hajiya Fatima kuwa da abun ya zama mata biyu, tana ganin sakin da Daddy ya mata sai ta ji ta kasa magana, sai bin takardar take yi da kallo, sai yanzu ta samu damar yin magana. Wallahi babu wanda ya isa ya aura wa ɗana karuwa wacce ta gama zubar da mutuncinta akan hanya, wallahi ba za ta saɓu ba. Ganin haka ne yasa Daddy ya ce ta bar masa gida tunda da ya sake ta. Ai kuwa haka ta bar gidan cikin masifa. Malam ya ce ai babu damar aure, dole sai ta gama istibra'i tukunna kafin a yi batun aure. Sai a lokacin Amira ta yi magana, domin ita tunda Nusaiba ta fita take jin cewar shikenan rayuwar Nusaiba ta lalace, Kabir ba zai yarda ya aure ta ba. In ta tuna da irin son da take masa sai ta ji duk ta shiga damuwa. Ita duk bata san abin da aka kulla ba, sai ji ta yi ana yi wa malam godiya, ya tashi ya tafi. Kowa ya fita daga ɗakin, ya rage daga Mom sai Amira sai Esman. Mom ta kalli Esman ta ce Suleiman, da gaske kana son Amira? Esman ya ce wallahi Mom, tun kafin na san ita ɗin ƙanwata ce nake son ta. Mom ta ce Amira, kina son Suleiman? Amira ta kalli Esman ta sunkuyar da kai, domin ita yanzu ba ta Esman take ba. Sai ta ce Mom, Nusaiba dan Allah mu je gidansu. Mom ta ce wa Esman ya tashi ya tafi. Nusaiba har suka je gida, Abba bai ce mata komai ba. Suna zuwa ya buɗe ƙofa, tana fita ya ja motarsa sai gidan mahaifiyar Nusaiba ɗin. Tana shiga gidan ta ciro wayarta, ta kira Kabir. Ai kuwa ringin ɗaya ya ɗauka, yana ɗagawa ta fashe da kuka. Ta ce Kabir, please dan Allah kar ka guje ni. Cikin rikicewa ya ce lafiya kuwa? Nusaiba ta ce Kabir, ciki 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 ne da ni na sati ɗaya. Ai bata ƙarasa ba. Ya ce ciki kuma? Wani irin ciki? Cikin kuka ta ce ciki dai wanda ka sani, please wallahi kuskure. Ita ji ya kashe wayar. Kallon wayar ta yi ta ga da gaskiya katse kiran. Kawai sai ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Dukawa ta yi a gurin. Ta dinga kuka tana taɓa cikinta har Rake ta ji. Lafiya kika zo kika cika mana gida da kuka kamar an yi mutuwa? Cewar Rakiya. Rakiya tana shigowa ɗakin. Aiko kallonta bata yi ba. Sai ma ci gaba da ta yi da kukanta tamkar bata ji ba. Rakiya kuma dama cike take da haushinta. Ganin tunda ta dawo ko magana ta ƙi yarda su yi, kuma tana son ko wani abu ta bata, amma sai wani share ta take yi. Rakiya cikin tsananin ɓacin rai ta ce ke dan uwarki ba da ke nake magana ba ne? Me ya samu cikin naki? Ai kuwa in dai fankan da ke cikin ɗakin ya amsa mata, to ita ma Nusaiba ta amsa. Ganin haka ne yasa Rakiya ta kamo hannunta tana mai juyowa da ita. Ta ce Nusaiba, wallahi kuɗi nake so ki ɗan ara min. Zan yi. Kafin ta ƙarasa Nusaiba ta ture ta, haɗi da cewa wallahi in baki fita harkata ba, zan miki abun da ba za ki taɓa mantawa ba. Ai kuwa dama Rakiya abun da take nema kenan. Sai kawai ta fara masifa, haɗi da zage-zage. Yo dama ina wani mutunci a gurin yarinyar da ta bar gidan iyayenta ta bi duniya. Ai dama in baki min ba, ai baki cika cikakkiyar 'yar duniya ba. Babu mamaki ma ciki na kika kwaso daga can gurin yawon ta zubar ɗin munafika. Haka Rakiya ta ci gaba da zaginta, tamkar an aiko ta. Ita kuwa Nusi tana jinta amma masifar da take ciki ya fi ta tsaya tana biye mata. Amma har cikin zuciyarta tana jin zafin maganganun da take faɗa a kanta. Ganin haka ne yasa ta hau gado ta rufe kanta da bargo har ta gaji da zagin kafin ta bar ɗakin. Tana mai ci gaba da zagin har da kiran mahaifiyar Nusaiba ɗin ta zaga. Abban Nusaiba kuwa yana zuwa bayan an masa sallama da ita ta fito cikin tsananin ɓacin rai. Ya ce to gashi nan burinki ya cika tunda dai ke baki damu da ita ba. Yanzu a gari ya waya. Cikin rashin fahimta ta ce ban gane ba, me kake nufi ne? Ya ce Nusaiba na ɗauke da ciki, saboda haka sai ki sanya zaki da ita. Yana kaiwa nan ya shiga motarsa Ya bar gidan cikin ɓacin rai. Momi ta tsaya tana maimaita maganar ciki, ciki, sannan ta ce aiko wannan karan sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma sai ta kawo ‘yarta gidan nan ko da mijinta baya so, sai dai in rabuwa zai yi da ita su rabu. Haka ta shiga gidan tana mamaki yaushe ne sai baɗin ta dawo, kuma dama yawon bin maza ta je, ai kuwa dole yanzu ta rungumi ‘yarta, domin kuwa duk laifinta ne, amma in Allah ya yarda za ta gyara komai. Wata zuciyar kuma ta ce bayan komai ya ɓaci, mai kuma za ki gyara? Amira kuka take yi sosai, domin kuwa Nusaiba ta kira ta, ta sanar mata da cewa Kabir ya ki ɗaga mata waya, yanzu in ta kira ma ba ta shiga, ta san blocking ɗinta ya yi, ita kuma gashi yanzu babu damar fita. Mom ta ce ba za ta sake fita ko ina ba, har sai ta gama istibra'i tukun. To fa, wannan shi ake cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma abin da ka shuka shi za ka girba, tun daga misalinsa akan Amira da Nusi. Allah da ya kyauta. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.